Jigajigan 'yan siyasa na ci gaba da tururuwa domin yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ta'aziyya bisa rasuwar mahaifiyarsa. Daga cikin waɗanda suka ziyarce shi domin yi masa ta'aziyya sun haɗa da gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda da kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi. Haka zalika shi ma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Nentawe Yilwatda shi ma ya ziyarci El-Rufa'i domin yi masa ta'aziyya. A wani ɓangaren kuwa, wani makusancin El-Rufa'i ya bayyana yadda ya gudanar da rayuwarsa a lokacin da yake tsare a hannun hukumar ICPC. Makusancin nasa, wanda aka bayyana sunansa da Bashir Garba Sufyan, ya ce El-Rufa'i ya mayar da hankalinsa ne a kan azumi, karatun addini da kuma karatun littattafai a lokacin da yake tsare. Ya ce bayan an sake shi ya koma gida, inda ya haɗu da iyalansa da kuma abokanan mu'amalarsa. Ya ƙara da cewa El-Rufa'i ya yi azumi a tsawon lokacin da yake tsare, ya kuma sauke Alƙur'ani mai girma, ya karanta littattafai guda 10, ya kuma rubuta wasu littattafai a lokacin da yake tsare. A ranar Juma'a 27 ga watan Maris aka sanar da rasuwar mahaifiyar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, inda 'yan uwa da abokan arziki da kuma jigajigan 'yan siyasa suka riƙa tura saƙonni na fatan alkhairi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya miƙa ta'aziyarsa ga Nasiru El-Rufa'i da kuma mai bashi shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani da dai sauransu. Takaitattun labarin kenan, a huta lafiya.